Yau za mu yi magana ne akan article. So article shi ne abin da yake nuna abu kasancewan shi guda ɗaya ko kuma guda biyu ko kuma sama da guda biyu. Na farko, akwai abin da ake amfani da shi na article wanda yake nuna abu ne guda ɗaya. Kun ga wannan harafi na A, ana amfani da shi don nuna abu guda ɗaya. Ana nuna shi a, kamar misali a ce a book, a car, a dog ko a door. Kaga wannan abu ne wanda ke nuna wannan abun guda ɗaya ne, kaza ɗin guda ɗaya ne, kaza ɗin guda ɗaya ne. So abubuwan da suke nuna abu guda ɗaya, ana da abubuwa guda uku wanda ke fayyace akan abu guda ɗaya ne. Na farko akwai a, na biyu akwai an, na biyu akwai the. Duka wayannan abubuwan guda uku suna fayyace ko kuma suna nuna wannan abun guda ɗaya ne, sai dai suna da bambanci a tsakaninsu. Akwai abin da ake ce mishi indefinite article, akwai abin da ake ce mishi definite article. Shi indefinite article ana magana ne akan wani abin da ba a fayyace shi ba. Definite article shi kuma ana magana ne akan abin da aka fayyace. Misali, in za a yi magana akan wani abin da ba a fayyace shi ba, sai a yi amfani da a ko kuma a yi amfani da an. Amma idan an yi amfani da the, wannan abin ana nuna an fayyace shi kenan, an san shi. Amma idan an yi amfani da a ko kuma an, ana nuna wannan abin kwata-kwata ba a fayyace shi ba. To a wani misali, a yayin da abu guda ɗaya ne sai a ce mishi a kaza. To ta yaya ne za a ce ba a fayyace shi ba? Misali, kana da hula guda ɗaya, sai ka ce ma yaronka, "Junior, ɗauko min hula a ɗaki." Dama ya riga da ya san hulanka guda ɗaya ne, don haka yana zuwa kawai zai je ɗauko maka hulanka. Kar ka manta ka liking wannan video, ka subscribe ma wannan channel ɗin, sa'annan ka sharing saboda samun educative content irin wannan. Da ya je sai ya ɗauko hula ɗin. Kaga wannan ideally ya riga da ya san wannan hulan, hulanka guda ɗaya ne, don haka sai ya zamto definite article, ma'ana article ɗin da yake da tabbas an ba da cikakken rahoto. Ko da baka ce mishi hula kala kaza ba, da ma ya san hulanka ƙwaya ɗaya ne, sai ya je ɗauko maka. To idan ya abin da ya kasance idan indefinite article ne, kana da huluna kamar guda 10, sai ka ce, "Junior, je ka ɗauko min hula." Ka bar yaron ka cikin tsarkakiya. Wannan labarin da ka bashi ko kuma umarnin da ka bashi shi ake cewa indefinite article. Domin da ya je zai ɗauko wani hula ne, wata kala, wanda ka kawo yaushe, wanda ka zo da shi shekaran jiya ko kuma yau, wanda ka zo da shi wancan shekaran ko kuma tuntuni wanda kake tare da shi, wanne a ciki? To kasancewa wannan yaron ka bai san wanne kake nufi ba, sai ya zamto indefinite article. So a sigan maganar da zaka mishi, zaka ce mishi, "Go and bring me a cap, go and bring me a cap." Je ka ɗauko mun wani hula. Mun gane? To idan ya je zai ɗauko maka wanne, dole ya rikice. To wannan rikicewan shine ya zamto indefinite article. Amma idan hulanka guda ɗaya ne, zai kasance definite article wanda yana zuwa zai fahimci dama ga hulan nan. Akwai sauran fayyace-fayyace. To bayan wannan, ta ya ake amfani da wannan kalma na an a fayyace akan cewa abu ɗaya ne? Ta ya ake amfani da kalma na a a fayyace akan cewa abun guda ɗaya ne? Meye bambancin su? Kuma ta yaya za a yi amfani da kalma na the a fayyace wanne ne, menene bambancin su? A bidiyo na gaba za mu yi bayani akan wayannan articles sun cikakku, sabida kar bidiyon ya yi tsayi za mu raba shi, za mu tsaya a nan. Wannan shine zuwar mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku dan uwa Aliyu Rilwanu. Sai ku tsumaye mu a bidiyo na gaba wanda za mu kawo muku cikakken rahoto ya ake amfani da article. Kuma ka subscribe mu wannan channel ɗin, ka sharing ma 'yan uwa, kuma ka liking wannan bidiyo saboda bidiyon ta yi sama, ka nuna godiyanka ga wannan aiki da muke yi. Sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Bye bye.